Barkamu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Macida Maradun, ga kuma takaitattun labaran na Aminiya. Mutum huɗu sun rasu bayan wani abun fashewa ya yi bindiga gabanin ziyarar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a jihar Kogi a safiyar Alhamis. Rahoton daga jihar sun ce abun fashewar ya yi bindiga ne a fadar Ohinoyi na masarautar Ibira, Dr. Ado Ibrahim, da misalin ƙarfe 9 na safiyar yau. A nan kuma, hukumar yaƙi da masu karya tattalin arziki EFCC ta yi gwanjon gidan tsohuwar ministan fetur Diezani Alison da wasu katafarin gidaje da filaye 160. Hukumar ta saka kadurin na biliyoniyoyin da ke unguwannin masu kuɗi da ta ƙwato a jihohi 16, ciki har da Lagos da birnin tarayya Abuja. EFCC ta ce ƙofa a buɗe take ga masu sha'awar sayan gidajen alfarmar har zuwa ranar 9 ga watan Janairu na shekara 2023 mai zuwa. Babbar kotun jihar Kano ta yanke wa wani matashi hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa kashe kishiyar mahaifiyarsa. A zaman kotun na ranar Laraba, mai shari'a Aisha Mahmud ta yi karatun baya inda ta samu matashin da laifin daddatsa kishiyar mahaifiyarsa da adda, sannan ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sai labaran ƙasashen waje. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wasu shirye-shiryenta sun tsaya cik a Afghanistan bayan da gwamnatin ƙasar ta Taliban ta haramta wa mata shiga ayyukan jin ƙai. Shugaban sashen jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya Martin Griffiths ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa ta haɗin gwiwa da suka fitar a ranar Laraba. Ya ce shigar mata ayyukan ba da agaji abu ne wanda babu makawa, kuma dole ce a ci gaba da hakan, tare da kira ga hukumomin ƙasar da su janye wannan mataki da suka ɗauka. Sai kuma abin da ya shafi labarin wasanni. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Brazil tana nazari kan zaɓin ɗaukar sabon kocin 'yan wasan ƙasar daga waje, kuma Zidane shine kan gaba a jerin sunayen da suke son ɗaukowa. Matakin dai ya biyo bayan gaza kaiwa wasan ƙarshe da suka yi a gasar kofin cin duniya wadda ta kammala a makonni 2 da suka gabata a ƙasar Qatar. Ƙarshen labaran namu kenan. Sunana Abubakar Mace da Muradin.